Wani kiɗa?
Mariri Boss. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabon. Kana ku danna like, sannan ku yi mana comment. Ni ne naku Mariri Boss.
Kwana da yunwa, babu mai kulawa da ni idan ban da lafiya. Shin iyayena sun san halin da nake ciki kuwa? Mu almajirai muna
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, kamar yadda ku sani dai, har kullum ni ne naku Mariri Boss. Da Allah ina mai bada haƙuri a bisa rashin sake bidiyoyi da ba ma yi na tsawon kwanaki, amma yanzu mun dawo aikin, insha Allah. Mun tsaya ne ba komai janyo dalilin hakan ba sai kuma karatu da muka yi, sannan sai ƙoƙarin kawo mana ci gaba da muke ƙoƙarin yi. To a yanzu ita inda za mu ɗora darasin blockchain technology ne, amma kafin mu fara darasin, mutane su saurari wannan game da launch date, ranar da za ta fashe, ko kuma da kuma bayanai akan Bitcoin Legend, wato BLC. Wa'anda kuma sun kasance ba sa mining, za mu sa musu abin nan link namu a ƙasa ta inda za ka je ka yi rijista ka fara kai ma. Amma Pi shi ba abin nan, ba sai mun sa maka link ba, za mu sa maka abin nan referral code namu, invitation code ba, wanda idan ka je ka yi downloading din application din Pi ɗin, idan ka cike, idan sun tambaye ka invitation code, sai ka sashi a ƙarshe. Abin da za mu yi kenan insha ga Allah, kafin mu zo mu mana darasin, mu shiga darasin da zaka fahimci cewa Pi ɗin gaskiya ce ko ƙarya ce. Domin komai in kana so ka bashi haƙƙinsa, a in kana so ka gane gaskiya, to ka bashi haƙƙinsa ta hanyar bincike. Baya taɓa yiwuwa a ce mutum kawai daga zuwa ya profesancin ka zuwa kawai dan ka leƙa makarantar abin nan, makarantar islamiyya, daga leƙa window ko sai ka ce ai har ka yi hadda, har ka yi abin nan, har ka sauke 60. Ƙarya ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Bi ma'ana, abin da nake nufi shine ba ya taɓa yiwuwa ya mutum duk iya karatunka a ce ko daga kallon abu baka taɓa bincike kai ba, baka taɓa zama a koyar da kai ba, baka san komai, baka zauna da waɗanda suka san abin ba, haka kawai sai ka ce har kai ka yanke masa hukuncin ƙarya ne ko gaskiya ne. Sai ka yi bincike a kai. To don Allah, wannan binciken ne muka yi shi kuma muke so mu tabbatar da shi ga al'umma.
Blockchain technology ƙarya ne ko gaskiya ne? To jama'a, kusan jama'a, mu saurari wannan bidiyo. Yanzu mun ce kafin mu fara wannan sake wannan, za mu abin nan fara kawo wannan bidiyo ne wanda za mu yi magana akan wasu coins guda biyu, da BLC, bi ma'ana Bitcoin Legend, da kuma Pi Network, game da abin nan ɗin shi, game da launch date nashi. To daga nan daga bisani za mu zo mu ɗora, za mu faɗa muku ga sunan darasin da za mu fara in mun kammala. Insha Allah da mun fara sakewa za mu gaya muku. To naku ne Mariri Boss, kamar dai yadda aka saba, za ku saurari wannan jawabi ne daga bakin ɗaya daga cikinmu.
To, jama'a, barka da wannan lokaci, da fatan kowa da kowa na cikin ƙoshin lafiya. Mutanen gidanmu na Pi Coin Hausa da sauran pioneers ɗinmu na wannan ƙasa ta Hausa. Mune muku sallama irin ta addini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje, a ɗan kira da muke so mu yi wa al'umma a game da shi wannan coin ɗin na BCL. Bitcoin Legend ya daɗe da ba da damar yin KYC, amma a sakamakon sun zo da wasan ƙasa ya sa muka tattara su muka watsar. To amma a yanzu kamar mun fuskanci alƙibla guda ɗaya wanda suka sa a gaba. Bitcoin Legend ya yi niyyar ya sauka tun a watan September, amma sai ya fasa, ya yi yare irin na kurman baƙi mai ma'anar ba magana sai aiki. Yawwa, so yake ga take-takensa, mun fahimci kamar so yake ya sauka a ko Disamba ko 1st January. Don haka, in ban da ma Allah ya sa wannan coin ɗin yana nan akan blockchain, yana nan kuma a cikin wasu daga cikin exchangeoji, to da tabbas za mu tattara shi ne mu yi watsi da shi. To amma abin da yake faruwa, a matsayinka na mai nema wanda baka da shi, yana da kyau duk coin ɗin da ka gan shi a kan sansanin kasuwar duniya ta coins, to kada ka yi wasa da shi ko da ko wannan coin ɗin bai shiga cikin exchanger ba. Ba ma wasa da duk abin da yake akan blockchain. Don haka na fahimci cewar shi wannan coin ɗin na Bitcoin Legend, bayan yana kan blockchain, yana cikin exchangeoji guda biyu zuwa uku. Shi wannan coin ɗin, ga dukkan alamu, in dai har ka tara shi, to gaskiya ka yi ƙoƙari ka yi KYC. Kar a zo lokaci ya ƙure, abubuwa su zo su zama wani iri. A yanzu ma KYC sa yake wahala, ballantana kuma idan lokaci ya ƙure. Dama mun ba da shawaran a yi watsi da shi ne sakamakon a lokacin mun gaza fuskantar alƙiblan inda ya saka gaba. To amma a yanzu matsalar da muka hango guda ɗaya ne, shi wannan KYC gas fee ɗin da ake biya, ba biyan ne matsala ba, samun damar biyan ne matsala. Sakamakon mu a wannan ƙasar ta Najeriya muna fama da restriction, domin akwai doka na hana bankuna yin ma'amala ko mara ma'amalan yin harkar crypto. Saboda haka Mastercard yake da wahalar sha'ani gurin biyan payment online ko wani subscription. KYC gas fee da ake biya ba fa sayen crypto ba ne da Master, shi kawai kaman subscription ne. Amma duk da haka Mastercard galiban su ba sa iya biyan wannan lamari. To don haka in dai Mastercard ɗinka bai iya biya ba, sai dai ka biya da USDT, wanda shi kuma akwai tsada tsiya, wanda kuma sai ka biya sau biyu. Idan da Master ne bai fi ka biya 3,000 da naira 50 ba. Amma idan da USDT ne, aƙalla sai ka biya wajen 4,000 da ɗari aƙalla biyar zuwa shida. Kuma sai a haka ma sai ka biya sau biyu. To matsalar da mu yake damun mu shine kada a zo lokaci ya ƙure, kuma ga mutum ya tara coin danƙam, ga ba KYC, ga kuma damar yin KYC ɗin tashin hankali. Shine abin da ni nake ɗan jiya wa mutane.
Duk da haka, duk wanda ya samu damar yin KYC ya yi KYC. Ni na yi KYC sau biyu kuma na biya. Icon ɗina ya sa min green. Na yi clear data, na yi login lafiya lau, na yi login akan wata waya lafiya lau. Yanzu KYC ba mai guduwa ba ne ba. Na fahimci cewa dole sai an biya sau biyu ne sannan KYC zai zauna successfully. To don haka ina ba mutane shawara. Albarkacin wannan coin ɗin yana kan blockchain kuma yana cikin exchanges. Nake ganin ya kamata duk wanda ya san ya tara wannan coin ɗin, duk wanda ya san ya tara wannan hatsabibin coin ne, ƙoƙari ya KYC. Ko matsalar da take faruwa shine da katin namu wani lokacin ya biya, wani lokacin ya ƙi biya. Haka muke ta fama wallahi. To a yi ƙoƙari dai a ɗan san yadda za a samu a yi KYC, musamman idan ka san ka tara, kar abin ya zama asara. Na ga suna yin wani kamar togaciya ne cewa duk mutumin da bai samu ya, wato duk mutumin da ya KYC da wuri, akwai wani tagomashi. To na san dai bai wuce so suke a samu a yi KYC da wuri. To tsoron da muke ji shi wanda bai samu damar yin KYC ba, muna zargin kada nan gaba a zo a kamfaci coins ɗinsa da yawa. In misali dala 6 zaka biya ka yi KYC sau biyu, dala 12 kenan, ya zamto an ambaci, an kamfaci kamar dala 30 ko 50 a madadin dala 12n da zaka biya. A ɗibi wannan adadin kuɗin coin ɗin sannan a baka daman KYC free. Amma fa wannan hasashenmu ne. Amma dai ala ayyi halin, in dai ka san ka ɗan tara shi, akwai masu 4,000, 5,000, 3,000. To ko 2,000 ne da kai, yana da kyau ɗin ka ɗan ƙuƙuta ka samu dai ka yi KYC. Ba wai KYC ne ma wahala ba, biyan kuɗin KYC ne wahala. To da haka muna kira ga 'yan uwa, sakamakon shi wannan coin ɗin yana kan blockchain, yana cikin exchanges. Idan ka duba yana cikin exchangeoji, coin ne wanda nan gaba zai iya yin wani abin arziki. Musamman mun fahimci shi ma yana ɗaya daga cikin sahun coins ɗin sabuwar shekara. A zahirin gaskiya duk coin ɗin da muke mining coin ne wanda za su sauka sabuwar shekara. To don haka muna ba da shawara a samu a yi KYC. Pi ne kawai wanda dama mun daɗe muna maganar project ɗin shekara 5 ne a tunaninmu, domin shi ma Bitcoin shekara 5 yayi. Yanzu Pi ya shekara 4, muna zargin saura shekara ɗaya. Duba da monthly adjustment, duk da a yanzu monthly adjustment ɗin an daina rage shi, muna tunanin za a haɗa na wata 6 a ce an yi halving, an zabtare shi. Domin a watan August da watan July sai suka haɗa, sai a watan August sai suka ɗiba. Na kula da su a wannan lokacin. To don haka muna zargin ƙila shi ma a wannan karon za su haɗa na watanni ne sai su yi abin da ake ce masa halving. To don haka Pi, ni yanzu abin da sa ban cika son magana akan Pi ba, duk abin da wani zai faɗa to ra'ayinsa ya faɗa, tunaninsa ya faɗa, bincikensa ya faɗa, kowa yana da damar da zai faɗi ra'ayinsa. Amma lallai ni na ga wato tashoshi da yawa na online suna magana akan open mainnet, open mainnet, open mainnet. A tare da duk wata magana da ta fito daga gefe game da open mainnet ko game da Pi ba abun dogaro ba ne illa daga magana da ta fito daga Pi. To amma yadda suka samu leakage ɗin nan, Allah ne san ina suke samun leakage, domin sun fi mu samun leakage. Akwai channel channel da suke magana akan crypto ɗin gurgum ɗinsa. To sun sha su yi magana mu ga abu ya tabbata. To amma duk da haka dai hakan ba abun dogaro ba ne, tunda Pi sun ce su a ji magana daga gare su kawai. To amma abu da sa nake son ɗan tsokaci akan wannan magana, akan wannan issue ɗin shine, a batun da na gani na ɗazu shine na ga crypto channel suna magana akan cewar ba wai open mainnet za a yi ba. Za a buɗe wani guri ne wai shi Pi Connect. Shi wannan guri abin da zai dinga yi shine zai ba da damar P2P. P2P, person to person transaction, ba wai Bittrex ba. Crypto to crypto trading exchange ba shi ba to.
Wannan P2P ɗin shine za a ba da dama pioneers na duniya su a haɗa su a wani guri su dinga transaction, wanda yake so kowa ya dinga ɗora Pi ɗinsa, ya dinga ɗora farashi, wanda ya gani farashi ya masa sai ya saya daga wani pioneer ɗin. Abin da na ji kenan ɗaya daga cikin channel channel ɗin da suke maganganu kan crypto suka faɗi. Suna yin ishara da cewa ba wai za a yi open mainnet ba ne za a samu damar hada-hada na abubuwa yadda ake tunani. Kawai za a buɗe. To amma ni sai hankali na ya ɗan yadda da maganar, sakamakon dama ni a tunani na har yanzu Pi na in cooling period, domin shekara 4 yayi, kuma a zargin mu sai shekara 5. Za ka yarda da ni idan ka duba ga monthly adjustment, domin saura wata 13, duk da an ci wata 2 amma ba su rage ba. Ina magana akan mutumin da ya lock up ɗin 100% 3 years, kuma cika security circle, bai sa referral ɗin kowa ba, za ka samu a haka Pi ɗin sai ke tafiya. To muhallin shahid shine, kamar yadda na ga shi wannan babban bawan Allah masani a duniya yake neman ya gayyaci Dr. Nicholas su yi magana a nan Race United ɗin nan. Yana maganan cewa an ɗauki lokaci mai tsayi ana dako. A wannan lokaci akwai yiwuwar in dai aka wuce wannan Disambar zuwa aka wuce wannan sabon shekaran ba tare da an yi wani abu ba, to za a iya watsar da da yawa daga pioneers. To kuma na ga kamar saƙon maganar da ya isar ta je ga Nicholas, kuma abu ya ɗan taɓa su. Tabbas a hirar da aka yi da Nicholas na minti 30 ba, wato minti 28, na ji an masa magana game da maganan mainnet ɗin nan, amma ba kai tsaye ba. To da na ga isharar da Dr. Nicholas yake yi akan wannan magana, shi ma ta jirwaye ce, wacce magana da aka masa ta jirwaye ne, shi ma isharar da ta jirwaye ne cewa akwai damar mun saki, akwai yiwuwar mun, wato akwai, wato mun saki NFT a cikin Binance na Pi. Kuma da na duba sai na ga eh, haka ne, domin tun kafin Dr. Nicholas a hira da shi din dama na ga Crypto Trading Channel sun yi wannan magana. To kaga hakan wannan kamar wani encouragement ne ake yi wa mutane. To amma duk da haka, domin komin ƙarfin encouragement, an daɗe ana dako. To ina tunanin kila wannan magana na crypto channel ɗin ya tabbata na cewa za a buɗe wannan Pi Connect ɗin domin P2P. Kawai iya P2P za a gurin. To amma dai wannan magana ce wacce ba ta fito daga hukumar Pi ba, amma dai abin da nake so mutane su yi la'akari shine mu ba mu cika busan iska mu surutu daga bakunan ka. Dole ba ka rasa mu da ɗan dalilin da muka hango daga waɗanda muka san sun fi mu ilimi, ko da ba daga hukumar Pi ba ne suka faɗi wannan magana. Domin kai da ka zo misali, ko wani da ya zo yake faɗin maganganu daga bakin ƙashin kansa ba tare da yana da wata madogara ba, za ka ga kai da ka samo daga masu ilimi kafin shi madogara. Wannan shine. Sannan BSC fa sun nuna magana na open mainnet cewa akwai yiwuwa. Duk wanda ka ji yana magana open mainnet, in ka duba magana da kyau zaka ga yana magana cewa akwai yiwuwar za a yi kaza. Ko mu ma da muka tashi maka akwai yiwuwar za a yi kaza. Amma duk da haka ka ga mutane wasu ko rashin fahimta ne ko menene, suna huci, suna zage-zage. Allah rufa asiri. To gaskiya dai abin da nake fahimta shine ko da ma Pi bai sauka ba misali, akwai yiwuwar za a iya buɗe wannan Crypto Connect ɗin, duk da wannan magana ba daga hukumar Pi ta fito ba, amma mutanen nan da suka faɗi wannan maganan sun sha faɗa mana wasu maganganu, wasu maganganu muga sun tabbata a harkar crypto. Sannan kuma sun sha ba da liket mai matuƙar fa'ida. Sannan idan kana mining wasu coins ɗin, to in ban da Pi, guarantee su duk wani coin da kake mining a iya sanin mu, in dai waɗanda suke kan blockchain muke jin labaran su ne, suke ake jujjuya su ne, duk coin ne na sabuwar shekara. Kaga akwai yiwuwar cewa za ka iya samun ragowar raɗaɗi. Eh, za ka iya rage raɗaɗi. Da amma wannan dai kamar ƙarin haske ne. Amma lallai kam gaskiya ba abun wasa ba ne wannan lamari. To Allah dai Ubangiji ya sa mu dace. Allah na tar da mu. Da haka Insha Allahu za mu saki wani kalan mining da ba a saba irinsa ba. Wasu dai tsiraru sun san shi, amma wasu ba san shi ba. Amma mun ga ya kamata mu sake shi, shi wannan mining ɗin, domin yana da fa'ida. In Allah kai mu gobe da rai da lafiya, insha Allah za mu saki wannan mining ɗin. In Allah ya yarda. Eh, za mu saki wannan mining ɗin insha Allah. Mining ne wanda uwar blockchain ne ma shi, ba ma yin magana yana kan blockchain ba, uwar blockchain. Eh, to Allah Ubangiji ya samu dace, Allah ta'ala datar da mu. Wanda yake tare da mu, insha Allah gobe zai iya yin karo da wannan kalan mining ɗin. Kuma ko da wayar ka kabila ce, ina nufin ba waya ce ta kwali ba, kamar London haka ko wani waya dai wanda yake ba wani abun nan ba, insha Allah za ta iya yi. Allah Ubangiji ya samu dace. Pi Coin Hausa da sauran
Mariri Boss. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabon. Kana ku danna like, sannan ku yi mana comment. Ni ne naku